محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، محمد نبينا بنور وادينا.
Idan za a yi wankan tsarki, dole sai an warware kitso? Me hukuncin namiji ya yi sallah da riga singileti? Ni mawaƙi ne, wani lokacin nakan ƙirƙiri labari na yi waƙa a kansa. Me hukuncin haka?
Wani za ga malamai suna ta ƙoƙarin isar da saƙonni da waƙoƙi, amma ko za ga ba kiɗa a ciki. Hikima kawai ake bi, saboda shi kiɗan.
Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Kamar yadda muka saba, Malam zai fara ne da yi mana bayani a game da addu'o'i da zikirorin da ya kamata ko da yaushe mu riƙa yi, kamar yadda kuma suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim. A yau kuma insha Allah, Malam zai tunatar da mu falalar yin sallama.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. A cikin littafinmu na Hisnul Muslim min Azkaril Kitab wa Sunna, Mala ya kawo mana babi na 108, Ifsha'us Salami, wato yaya ta sallama da yaɗa sallama. Ya kawo hadisi, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, wa la tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, ko ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Bana shiryar da ku ba zuwa ga wani abu wanda idan kuka aikata shi za ku dinga son juna, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Assalamu alaikum wa alaikum assalam, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ai ta yin haka.
Thalasun man jama'ahunna faqad jama'al imana. Yace abubuwa guda uku wanda ya haɗa su ya tattara su to ya haɗa imani. Al-insafu min nafsi, mutum ya sauƙaƙa wa kansa, kada ya dinga wahalar da kansa, ya dinga wa kansa insafi, yana wa kansa adalci. Wa bazalus salami lil alam, da kuma yaɗa sallama ga duk duniya. Wal infaqu min al iqtari, da kuma ciyarwa daga rashi, wato ba ka da shi ɗin ma amma duk da haka dai yau kai ƙarfin hali ko ɗan kaɗan ne dai ka dinga bayarwa.
Kai ƙarfin hali.
To wannan yana nuna akwai imani. Dan wani sai ya ce ai tunda bani da shi ni kuma wa zan ba. A ɗan wannan da baka da shi wani ko bai kai haka ba, sai ka ɗan gutsura wani ka ‘yan masa, ka ɗan masa ɗille.
Haka.
Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayyul islam khairun, qala tut'imu at'ama wa taqra'u as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Abdullahi dan Umar ya ce wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani musulunci ya fi alheri a cikin ɗabi'o'in musulunci, wanne zan lazimta in zama akan alheri? Yace tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci. Wato akwai falala mutum ya dinga ba mutane aikin da za su samu abin da za su ci.
Haka.
In an ce ka ciyar da abinci ba ana nufin sai ka dafa ko ka ba mutum ɗanye ba. A'a, ka kai mutum ka koya masa kamun kifi, wata ma fa ka bashi kifin. Ka koya masa noma, ya fi wata ran ka bashi dawar. Ka nuna masa yadda shi ma zai iya samu da kansa. Ashe duk wanda ya koya wa mutane sana'o'i ya ba su aikin yi, shi ma ya ba su abinci.
Ƙwarai kuwa.
Tunda ta nan za su samu abin, su ne ma haƙiƙanin ba da abinci. So mai binsa kuma shine ka ba mutum ɗanyen abinci ya je ya dafa da iyalinsa.
Haka.
Ko kuma ka dafa ka ba shi dafaffe ya ci gwargwadon yadda ya zo da gwargwadon abin da yake buƙata da kuma kai abin da za ka iya. Wa taqra'u salama ala man arabta wa man lam ta'rif, kuma ka dinga karanta sallama bisa wanda ka san shi da wanda baka san shi ba, kowa kai masa sallama. To amma sai malai ya ce kaifa yaruddu salama alal kafiri iza sallama. To idan wanda ba musulmi ba ya zo ya maka sallama, me za ka mayar masa da shi? Sai ka hadisi iza sallama alaikum Ahlul kitabi faqulu wa alaikum. Idan mazuwa littafi suka yi muku sallama ku ce kuma wa alaikum. Wannan idan baka ji me ya ce ba.
Wanda watakila ya ɓoye ne ya zage ka, ya ce assalamu alaikum. Assamu ba salamu ba, samu, kaga halaka kenan da mutuwa. To amma in ya ce assalamu alaikum, sai ka ce alaikumus salamu. Malamai sun ce wannan sai ka amsa masa daidai da yadda ya amsa maka. Za huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi hasana minha aw rudduha.
Amma wani lokaci zaka ga, akramakallah, hatta musulman ma ko saurin baki ne ko me ya kawo hakan suke can shi assalamu alaikum.
Sai a gyara masa. Ce assalamu ake cewa, sunan Allah ne ai, a dinga karanta shi daidai.
Masha Allah. Allah ya saka malam da alkhairi. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin. Za mu fara ne da tambayar wata baiwar Allah da ta ce, akramakallah, akwai wata ƙawata da ta rasu. Kullum sai na roƙa mata rahama, amma kuma sai na mafarki ita tana roƙa min azaba tunda bana karanta Alƙur'ani. To na firgita saboda ni ina roƙa mata rahama, ita kuma tana roƙa min azaba.
To ai ba wannan ba kawai kika gani ba, wani abin kika gani daban. Ki ci gaba da roƙa mata gafara ɗin. Eh, ko kuma ki duba ko wani haƙƙinta a kanki ki sauƙi.
Ta ce saboda ba ta karanta Alƙur'ani.
A'a, karanta Ƙur'ani ai ba haƙƙinta ba ne wannan. Haƙƙinki ne wannan tsakaninki da Allah. Babu wani mutum da zai la'ance ka dan baka karanta Ƙur'ani, me nasa a ciki? Da ba haƙƙi yake bin ka ba. Ko ki duba in akwai haƙƙinta na dukiya ko na wani abu da kika yi mata ki bata.
Haka.
Sai kuma ki haɗa da nema mata gafaran. Amma karanta Ƙur'ani ai wannan haƙƙi ne tsakaninki da Allah, ba haƙƙi ne tsakaninki da ƙawarki ba. Sai dai in ba kya karantawa ɗin, ki dinga karantawa a matsayin kamar wata faɗakarwa ce. Amma babu wani mutum kawai da zai zo ya ce ya tsine ma albarka don baka karanta Ƙur'ani. Me nasa a ciki?
Haka.
Ibada ce tsakaninka da Allah, kuma ibadan nan ba shi zaka wa ba, Allah zaka wa.
Masha Allah. Har yanzu dai a game da batun Alƙur'ani ɗin, akramakallah. Mai wannan tambayar ya ce baya iya gane haruffan Larabci. To wace hanya zai bi ya riƙa karanta Alƙur'ani?
Ya je ya koya. Yadda kake zuwa neman kuɗi, ka je ka koya. Kuma koyan haruffan Ƙur'ani ba zai ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, domin yanzu akwai hanyoyi na zamani da za a koya maka cikin sauƙi. Akwai littafin nan na Alƙa'idatul Bagadadiyya, akwai sauti da sura, akwai wanda ma an yi shi a cikin application ne na waya wanda za ka sauke ka dinga bi darasi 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 darasi, 14 ne. Za ka bi a hankali a hankali zuwa wata guda, in ka mai da hankali za ka dinga gane baƙi. Sannan kuma akwai application ma da ake na koyar da karatun Ƙur'anin daki daki, har da mai maimaitawa. Zai maimaita maka kamar sau 10 kana bi kana kallo haka iya. Kawai abin da ake buƙata, yadda kake dagewa akan harkokinka na duniya, shi ma wannan ka dage ka bashi lokaci, za ka ga ka samu fahimta mai kyau a kansa.
Masha Allah. Ga wata tambayar ita ma dai, akramakallah, a game da batun Alƙur'ani. Mai tambayar ya ce ko ta ce, wai haka ne mace ko Alƙur'ani za ta karanta ba a so a riƙa jiyo muryarta a waje?
Eh, lalle ana so mace ta dinga sassauta muryarta a cikin komai. Karatun Ƙur'ani dama ya za a dinga tsalla shi har cikin hawaje. Ita da ake so ta yi a ɗakinta ko a tsakar gidanta ko a cikin inda take. Kaga ya kamata ya zama muryarta ta yi daidai da yadda za ta dinga ji ko ‘ya'yanta suna ji, da amma ba yadda za ta dinga tsalla shi a waje har jama'a suna jiwa na waje ba.
Na'am. Akramakallah, wannan kuma cewa yayi ya je makabarta ne zai ziyarci mahaifinsa. To da yake kaburburan suna da yawa, sai duka ya duba bai gane wanne ne kabarin mahaifin nasa ba. Ya ce to yaya ya kamata ya yi wajen wannan ziyara?
Abin da zai kawai sai ya addu'a ga dukkan waɗanda suke kwance a makabartan, kuma ya yi addu'a, don ita addu'a ba sai dole ka je kabarin mutum ba, ko da ina kai masa addu'a zai amfana da ita. Haka tunda ka kasa gane kabarinsa, sai kai masa addu'a kawai, Allah ya ji kansa ya masa rahama, in yana cikin wahala Allah ya fidda shi, in yana cikin daɗi Allah ya ƙara masa, in yana da laifuffuka Allah ya yafe masa, in yayi abin kirki Allah ya karɓa, Allah kuma ya inganta bayansa kuma ya sa ya cikin ceton Annabi da Alƙur'ani da dukkan musulmi baki ɗaya.
Na'am. Idan za a yi wankan tsarki dole sai an warware kitso ko kuwa ba dole ba ne?
Ba dole ba ne a warware kitso in dai ruwa yana shiga. Shi inda warware kitso yake kasancewa inda ya zama ruwa ba zai shiga ba, za a samu lum'a a ka. Amma idan kitso ba irin wanda yake mai tauri ba ne wanda zai hana ruwa shiga, wannan ba za a ware shi ba, musamman a wankan haida. Ita wankan janaba ko wannan ruwa kawai za a zuba a bubbuga, shikenan.
Yanzu kuma bari mu saurari wannan tambayar da aka aiko mana ta shafinmu na WhatsApp.
Kabiru yake magana daga birnin Maiduguri. Malam, tambaya na shine kullum idan na yi askarul sabana da safe a masallaci, kafin na fita ina yin addu'o'i Zikirori kafa 100 100 100 gabaki ɗaya wanda suka zo a cikin askarun saba'in da ma wanda babu a ciki, ko wanda nake aka inganta, dan yawanci su ban gansu a cikin jerin inda ya zo mana a cikin askarun saba ba. Allah ba mu ilimi amfani.
To shi zikiri wanda aka rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yi da safe, ana yi da yamma, yana da hali uku. Akwai wanda da yamma kaɗai ake karanta shi kuma yana da adadi. To sai ka tsaya a iya adadin da Annabi ya faɗa. Akwai wanda da yamma kaɗai ake karanta shi kuma yana da adadi. To sai ka tsaya akan adadin da Annabi ya faɗa, ko uku ne, ko bakwai ne, ko 10 ne, ko 70 ne, ko 100 ne. Akwai kuma wanda ana yin sa da safe, ana yin sa da yamma, amma ba shi da adadi. Akwai kuma wanda ana yin sa da safe, ana yin sa da yamma, yana da adadi. Da haka kenan azkar ɗin da muke yi dangane ga adadi ko rashinsa sun kasu kashi biyu. Akwai azkar da Annabi zai faɗa da adadin yadda za a yi su. To a yi su da sigar da Annabi ya faɗa, kuma a yi su da adadin da Annabi ya faɗa. Akwai kuma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce a yi zikiri kaza, amma ba a faɗi sau nawa za ka yi ba, ko ba a faɗi lokacin da za ka yi ba. To sai kai tayi, kai tayi ba iyaka. Yadda ba a ce maka ga iyaka ba, kai ma ka sa iyaka, kai tayi in ma biliyan nawa za ka yi, kai tayi wannan tunda an baka dama kai ta yin sa. Irin zikirin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To sannan kuma akwai zikirin da shi kuma zaka ga ba shi da adadi amma yana da lokaci. Wani kuma ba shi da adadi, ba shi da lokaci. Saboda haka ba zarfu zaman, ba zarfu makan, ba adad. Sai kai ta yin sa, kai ta yin sa duk kana tafiya a mota kana yi, kana tafiya a kan mashin kana yi, kana noma kana yi, kana kiwo kana yi, kana tuƙi kana yi, saboda ba a sa ma adadi ba, ba a sa masa kamar yawan salatin Annabi da yawan istighfari da yawan hailala da yawan tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Duk waɗannan sai kai ta yin su haka.
Masha Allah. A game da dai batun azkar ɗin akramakallah. Mai wannan tambayar ta ce yaranta suna da yawa. To idan za ta yi musu addu'ar kwanciya, kowanne sai ta je kansa ta yi masa, ko kuwa za ta iya haɗa su gaba ɗaya ta yi musu?
Na farko dai ta koya musu, wanda suke da wayo a koya musu, su yi da kansu, su shafa da kansu. Wanda ba su da wayo 'yan ƙanana kuma, su kuma sai a yi musu a shafa musu.
Malam, menene hukuncin namiji ya yi sallah da riga singileti?
In iya abin da ya mallaka kenan a duniya. Amma idan yana da kaya da zai sa, ai kaga ba zai je zance da singileti ba. Ba zai je ɗaurin aurensa ko wani abokinsa da singileti ba.
Haka.
Yadda muke shiga ta mutunci in za mu tafi wani gurare, haka ya kamata mu shiga ta mutunci in za mu yi sallah. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Da za ka je ka gana da Allah kuma ka tafi da singileti, karamakallah. Ai kaga sai a shiga ta mutunci tunda za a masallaci a yi sallah, sai a shiga ta mutunci. Gaban Allah fa za ka, amma da singileti, kuma za ka gaban sirikinka ka sa babbar riga da ciki da wando kai mutunci. Ya kamata mu dinga girmamawa.
Haka. Malam, idan ana tsananin sanyi za a iya haɗa sallar magariba da isha a yi kowa ya tafi gida?
Akwai dalilai da suke jawo a haɗa sallar magariba da isha ko a haɗa azahar da la'asar. Daga ciki malamai sun kawo idan ana tsananin ruwa ko tsananin iska, ko kuma an gama ruwan akwai caɓi mai tsanani, ko akwai duhu mai tsanani, ko akwai santsi, ko akwai iska da take kakkaryo bishiyoyi don kar ta faɗawa wani. To haka nan idan sanyi tsananin da an san an fita ba za a iya dawowa ba, shi ma malamai sun saka shi a ciki cewa za a iya haɗa sallah kowa ya tafi gida. In ma tsananin ya yi tsanani a ce sallu fi rihalikum. Kowa ya sallarsa a gida ba sai ya zo ba, saboda zuwan da komawan ma zai iya zama hatsari. Musamman ga inda ake musu mugun tsananin sanyin da fitowan ma sai kaga hannunka kamar yana daskarewa. Ko kuma irin waɗanda ake musu irin iskan nan kaga tana karyo bishiyoyi, tana ɗauko abubuwa, ko inda ake girgizar ƙasa. Ka gani duk irin waɗannan abubuwa masu hatsari waɗanda suke ko ana balkano ko ana girgizar ƙasa, duk waɗannan abubuwa za a iya kiyaye su. A yi sallah a gida ko a yi sallah a inda kowa ya samu kansa.
Na'am. Wannan kuma ya ce, malam, menene ya faru Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallam ko da zai nema wa kafirai gafara sau 70 Allah ba zai yafe musu ba?
Ba kafirai aka ce ba, munafikai ne. Dama kafiri wa zai nema masa gafara? Shi munafiki ne, zahirinsa yana sallah amma baɗininsa kafiri ne. Waɗannan sun zo sun zauna a gaban Annabi suna cutar da shi. Shi Kuma Annabi cike yake da rahama. Wani yake duk yadda za a yi maka rahama dai yana son a yi rahamar.
Haka.
To amma waɗannan sun cutar da Annabi, sun cutar da sahabbai, sun cutar da musulunci. To irinsu ne ɗaya daga cikinsu ya mutu, shine Ibn Salul. To shi Ibn Salul yana da ɗa, ɗan ko mutumin kirki. To bayan ya mutu sai ɗan ya zo ya nemi cewa Annabi ya ba da rigarsa a yi man likafani don ya samu sauƙi. Kuma ya nemi cewa Annabi ya zo ya masa sallah. Annabi ya amince za shi ya sallah ɗin, ya kwashi sahabbai. Na wasu sahabbai suna ba da shawara, ya Rasulallah, ya za ka yi masa sallah bayan ka san irin cutar da kai da ya da cutar da musulunci? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je aka yi masa sallah, aka kai shi makabarta, ya sa shi a kabari, har ya sa aka sake fito da shi, ya shashafa masa yawunsa mai albarka don ya samu sauƙi. To sai Allah ya ce to irin waɗannan istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum.
La ilaha illallah.
Ko ka nema musu gafara ko ka nema musu gafara, in za ka nema musu gafara so 70 Allah ba zai yafe musu ba. So dan dai ka taɓa Annabi, to fa Allah ba zai ƙyale ka ba. Su ai kaga bayan suna cutar da Annabi, su zagi Annabi, su yi masa sharri, su ɓata masa suna, su dinga masa izgili da ba'a. Shi yasa an ka taɓa Annabi Allah ba zai ƙyale ba.
Gaskiya ne.
To su munafukai sun fi taɓa Annabi ma fiye da kowa. Ba gashi ba su yi imani da Allah ba, kuma sun zo gaban Annabi suna cutar da shi, suna ɗaukan sirrinsa suna kai wa kafirai. Sannan kuma suna sage gwiwa sahabbai. Sannan duk inda suka samu wata ƙofa da za su soki Annabi ko su faɗi wani abu na tawaya a kansu za su faɗa. To su ne munafukai.
Na'am. Daga Ɗahir Ibrahim Rimi ya ce menene hukuncin namiji ya miƙa wa matar da ba tasa ba hannu su gaisa?
To wannan ai dama ba shari'a ba ce. Musulunci ai bai yadda ba ka dinga taɓa jikin matar da ba taka ba. Har yana cewa ɗayanku a sa maɗinkin ƙarfe a ɗinke fuskarsa ko kansa shi fi masa alheri da ya taɓa matar da ba tasa ba. To ko babban taɓawa shine a yi hannu ko a rungumi juna ko kuma a zauna kafaɗa da kafaɗa. Duk wannan a musulunci dai ba daidai ba ne. Yanzu kaga ai aka yi ta wa'azi mutane su daina suka ƙi. Da coronavirus ta zo yanzu ta yi umarni da kyakkyawa, ta yi hani da mummuna. Ka gani?
Sosai kuwa.
To shi ne. Yanzu kan makama je ka yi ba Allah muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin ya Allah.
Amma kaga ai yanzu da likitoci suka ce a daina gaisawar, yanzu ko macen ta ko namijin ma ko ma hannu, da Allah ya ce ka ai kaga ba a ji umarnin Allah ba, amma da aka ji za a mutu da coronavirus, yanzu kaga mace ta miƙa ma hannu, wa zai miƙo mata?
Sai a noƙe.
Ka gani? To shine yadda ya dangana ga yadda mutum yake girmama dokokin Allah da yadda yake bin su da yadda ya ɗauki Allah da yadda yake ganin za su haɗu. Wannan kaga cuta ce mafi muni dai ta kashe mutum.
Haka.
Wancan kuma Allah ne ya hana, to amma ba girman Allah ne ya cika zuciyar mutum ba, sai ga wannan ai wayewa ne. Yanzu to ga wayewa ta zo ta dakatar da komai.
Ai shi ne. Allah ya sa mu dace. Karmakalla wannan ya ce shi mawaƙi ne, yakan yi waƙar yabon Annabi kuma yana waƙar aure. Wani lokacin ma yakan ƙirƙiri labari ya yi waƙa a kansa. Menene matsayin haka?
To ita waƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shi'ru bi manzilatil kalam fa hasanuhu hasanun wa qabihuhu qabih. Ita waƙa matsayin su ɗaya da magana. Kyakkyawar waƙa daidai take da kyakkyawan magana, mummunan waƙa daidai take da mummunan magana. Kenan ba a hana yin waƙa ba a musulunci.
Na'am.
Amma in za a yi waƙa a yi ta hikima, a yi ta ilimi, a yi ta basira. Kuma a lura ta cika ƙa'idodin waƙa, sannan a ba masana su duba inda gyara su gyara. Kada mutum kawai ya yi waƙa ya sake ta. Ya kamata a ce akwai lajana ko akwai kwamiti a ciki, akwai masu ilimin harshe, akwai masu ilimin shari'a, akwai masu ilimin ƙafiya na sanin yadda ake yin waƙa. Idan mutum ya yi kafin ya saki, sai ya bayar in ta addini ce a ba malamai su duba. Su duba ko wasu lafazan da aka yi amfani da su sun dace addini, in ba su dace ba su ce to baitinka kaza ya yi, baiti kaza ka gyara shi. To kaga bayan waɗannan malamai sun duba sun ba da cewa ta yi, sai ka sake ta kowa ma sai ya ji. In ma an samu laifi a ciki na malaman ne, tunda su suka ce maka ta yi.
Haka.
To amma kaga mutum kawai ya je ya waƙa ba tare da ya bayar an duba ba, an masa gyara ba, to wannan za a iya samun kurakurai sai waƙar ta fita kuma a zo ana ta cewa ba a kyauta ba. Haka nan ba laifi ba ne waƙoƙi na soyayya ko waƙoƙi na aure, musamman waɗanda su kira zuwa ga zaman lafiya da soyayya da fahimtar juna da kula da haƙƙoƙin aure tsakanin miji da mata da kuma lallashin juna, duk wasu hikimomi dai na zaman aure a yi su a waƙe, wannan shi ma babu laifi, amma duka shi ma a bawa masanan fannin su duba su ba da shawara. Sannan ƙirƙirar labari ba laifi ba ne idan ba sharri zai zama ya bayar ba.
Kuma ba Allah aka jingina ko annabinsa ba. Ka ƙirƙiri labarin ƙarya ka ce Allah ya ce, ko ka ƙirƙiri labarin ka ce annabi ya ce, wannan shine matsala. Amma akwai labarai ƙirƙirarru waɗanda kawai hikimarsu ana ƙirƙirar su ne, yanzu irin su Gizo da Ƙoƙi, ai ƙirƙirar labari ne.
Haka.
Gado mafi yawa Magana Jari duk ƙirƙirar labari ne, Khalila da Dumna duk ƙirƙirar labari, Alfu Laila wa Laila duk ƙirƙirar labari ne. To amma wani labarin zaka ga an ƙirƙire shi amma an gina shi akan hikima da kamar wa'azi. Wani kuma labarin zaka ga cewa an ƙirƙire shi ne don kuma a shar da shi. To ya dangana ga me labarin ya ƙunsa, me hadafi da manufar yin, sannan kuma ba jingina wa wani aka yi aka ce shi yayi ba.
Haka. To ita waƙa, akramakallah, tare suke tafiya da kiɗa ko kuwa kowane zaman kansa yake?
Waƙa daban, kiɗa daban. Ana yin waƙa ai ba kiɗa, kuma ana yin kiɗa ba waƙa. Kuma an ana haɗa kiɗa da waƙa har da rawa ma. To a nan ne ake samun matsala. Ita waƙa za ka ga mafi yawa malamai duk sun yi waƙa. Ko waƙoƙi Alfiyatu bin Malik nahau aka yi wa waƙa baiti 1000, Shaɗibiya ilimin Qur'ani aka yi waƙa baiti 1000, Alfiyatul Hadis ilimin hadisi aka waƙa baiti 1000, Alfiyatul Tafsir ilimin tafsiri aka waƙa baiti 1000, Hisnul Rasin ilimin sarfa aka yi waƙa baiti 1000. Ko wanda za ga malamai suna ta ƙoƙarin isar da saƙonni da waƙoƙi, amma kuma za ga ba kiɗa a ciki. Hikima kawai ake bi, saboda shi kiɗan dama shi zai ɗauke maka hankali ma, hikima da ke cikin baka ji.
Masha Allah. Akramakallah, za mu koma ga ɓangaren masu aiko da tambayoyi ta hanyar WhatsApp.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hudu Ismail, ni daga Kamaru nake kira. Tambaya ta ita ce, malam, na son ƙarin bayani game da zakka. Ne shekaran da ya wuce na fidda zakka. To shi ya zama ne yanzu shekaran nan da yake yau ya kamata in cire fitar zakka na cikin Jumada Asani. To shi ya zo kuɗin da nake da shi baya ajiye a hannuna, kuɗin nan juya shi ake, kuma kuɗin yana shiga yana fita, kuɗin nan da bai kai shekara ɗaya. Abin na son sani, shi wanda ake juyawan ɗin za fi masa da zakka ne, ko kuma shi ma wanda ma yake bashi a wajen mutane za fi da zakka? Ƙarin bayani nake so kenan. Ai Allah ya ja zamani kama da Allah ya ƙara maka lafiya.
To na farko dai ya kamata ka san zakka tana da sharaɗi guda uku. Akwai mulki, akwai nisabi, akwai cikar shekara. Tunda shekara ta cika, ko da kuɗin baya hannunka sai ka tambayi wanda yake juyawan, yanzu kuɗina za su kai nawa a hannunka? In ya gaya maka sai ka rubuta. Sai ka kira wanda kake bin bashi, nawa ne kuɗina a hannunku? To sai ka haɗa sai ka fitar da zakka. Ko da ba kuɗi a hannunka ka dai fitar, da kuɗi ya zo kawai bayarwa za ka yi.
Na'am. Wannan ya ce, yaya matsayin sallar wanda ya gama karanta Fatiha ya shiga sura kenan sai ya kuskure kuma ya kasa tunawa? Daga Bukhari As-Salafi.
To abin da yake sananne shine karatun Fatiha shine wajibi a cikin sallah. Idan mutum ya yi karatun Fatiha sannan kuma ya fara karatun sura sai ya makale ya kasa ci gaba ya ruku'u, in dai har ya zo da aya aƙalla aya ɗaya, to wannan ya ishe shi a matsayin karatun sura. Ko da aya ɗaya mutum ya yi, in ya yi ruku'u babu komai, domin mafi ƙarancin abin da mutum zai karanta bayan Fatiha shine karanta aya ɗaya. In ya har ya karanta aya ɗaya ta zo daidai, to aƙalla ya karanta wani abu na Alƙur'ani bayan Fatiha, wannan ya ishe shi ya tafi ruku'u ya ci gaba da yin sallarsa, babu komai a kansa.
Na'am. Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki na wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من سجد سجوده، من شاد شهوده بالذكر وآياته، من رافع راياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من سجد سجوده،